Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Yau dai mun zo muku da wani abu ne yanda ake hacking na kowane irin application. Misali games wanda zaka ga in zaka siya abu a games ɗin a ce ma sai ka biya kuɗi, sai ka yi waye waye. Yau mun kawo muku hanyar da za a yi hacking na application ɗin a cire wancan abun. Na ajiye muku link na application ɗin wanda zai downloading a description. Amma kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Yanzu dai bari mu koma kan wayar mu ga yadda abun za ta kasance. Za mu fara, in mun koma kan wayar mu za mu shiga browser. Bayan mun buɗe browser mu, sai mu yi search na Lucky Patcher, amma kuma already ina da link, shi yasa na danna. Sai ku danna download, zai kawo already ya fara downloading. Kun kalla ya kawo "Do you want to download Lucky Patcher" ba, amma already ni na riga na yi downloading nashi ne a cikin wayana, so no need of sake downloading. Yanzu zan shiga downloads nawa in taba shi installing. Zan danna install, yana kan installing. Bayan ya gama installing, sai ku yi open. Bayan ya buɗu, sai ku danna wannan provide din. Bayan ya kawo provide, sai ku bashi permission ma Lucky Patcher kenan, allow, allow za ku danna. Bayan kun gama dannawa, sai ku yes. Wannan wani ne da yake akan cewa Play Protect yana protecting nashi. Yanzu za mu yi searching wani game ne za mu yi hacking nashi. Bari duba, bari in taɓa wannan D ɗin nan. Yanzu bari mu gwada akan D ɗin nan. Bayan kun taɓa kan game, sai ku shiga wannan menu of patches, menu of patches, create modify APK file, sai ku danna shi. Bayan kun danna shi, in ya kawo muku wannan jerin, sai ku shiga na huɗu, wannan APK rebuild for in app nan, sai ku danna shi. Bayan kun danna shi, sai ku yi selecting wannan na farko. Kun selecting, sai ku danna rebuild. Yana tafiya, yana tafiya. Kun yi yawwa, danna yes, support patch. Wannan za ku ƙara bashi permission ne again na installing na server for license suna Lucky Patcher ne. The more za ka fara hacking ɗin, zai kama wannan kan installing, sai ka danna ka jira shi ya yi installing. Bayan ya gama installing, sai ka danna done, dan shi ba buduwa zai ba, kawai na license na Lucky Patcher ɗin. Idan ka danna done, bayan mun danna done, zai kawo "Service working correctly". Yanzu kenan ya fara packing files into APK file. Yanzu ya fara hacking na wannan application ɗin kenan. Sai mu ɗan jira shi ne, duk da zai ɗan ɓata mana lokaci kaɗan. Yana packing na files yanzu, yana kan hacking. Bayan ya gama, zai kawo mana wannan wurin, mu taɓa wannan wurin go to file. Ga danna go to file, sai ka yi reinstall, wato ka ƙara installing na application ɗin kenan. Zai installing na wannan na farko, sai ƙara installing wanda kai hacking. Sai ka danna yes. Bayan ka danna yes, ka danna OK, do you want to uninstall? Uninstall. Ya gama uninstall, yanzu kuma saura wurin installing. Yana install, sai ka danna install. Bayan ka danna, in ya gama, bari mu gwada open, mu gwada application ɗin yadda yake. Danna open, danna, ya buɗe. Application ya buɗe.
Masu kallo, duka duka dai a nan ne ƙarshen bidiyon namu ya kasance.